Edutainment ke gabatar muku da ire-iren mata da matakan sha'awarsu daidai da shekarunsu. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, sanin halayyar mata da nau'ikansu yana da matuƙar muhimmanci, domin idan ka san halayyar matarka za ka sami sauƙin matsaloli, domin Bahaushe ya ce idan ka san halin mutum to ka ci maganin zama da shi. Ire-iren mata. Mata sun bambanta wajen halayyarsu da kuma sha'awarsu. Abubuwan da ke da tasiri wajen hakan sun haɗa da shekarunsu, tarbiyyarsu, fahimtarsu da kuma irin muhallin da suke zaune a ciki. A cikin leƙe-leƙe na, na yi kacibus da wani bincike da yake bayanin rabe-raben mata ta ɓangaren sha'awarsu daidai da shekarunsu, wanda aka rubuta shi cikin harshen Larabci, sai na ga dacewar fassara shi zuwa harshen Hausa don fa'idantar 'yan uwana Hausawa. Nau'ikan mata. Ta farko ita ce alka'iba, wato mai ƙirgar dangi. Wannan nau'i na mata su ne ƙananan 'yan mata masu ƙarancin shekaru. Ita ce macen da bata balaga ba kuma bata doshi hanyar balaga ba, wato bata zama murahiƙa ba. Wannan mace ita ce wadda ƙirjinta ya ɗaga amma bata kai shekaru 14 ba. A yaren 'yan zamani irin wannan mace ita ake cewa ƙwaila. Irin waɗannan mata mijinta ba zai sami amfani da ita ba matuƙar bai iya siyasa ba ko rarrashi da kuma wasanni tare da ɗebe kewa, sannan haƙuri da ƙoƙarin kwantar mata da hankali ta yadda za ta iya yin bacci tare da shi. Idan har ta samu natsuwar da za ta yi bacci tare da shi, to komai zai yi masa sauƙi. Ɗabi'arta. Daga cikin ɗabi'un wannan irin mace, ba ta sha'awar jima'i kuma ba ta iya haƙuri yayin da ake yi. Ba wai don bata isa ba, saboda tsoron maza da take da kwarjininsu da take gani, da kuma tsoron tafiyar mata da budurcinta. Sai mace ta biyu ita ce annahida, wato balagaggiyar mace. Ita ce macen da ta kai shekaru 18 ko ta kusa da haka. Ita ake cewa mace 'yar bana bakwai, macen da halittarta ta cika, mamanta ya tsaitsaya, komai na jikinta ya kawo, sha'awarta ta bayyana, har ya kai tana mafarkin namiji kuma tana kwaɗayinsa. Ɗabi'ar irin wannan mace. Wasu daga cikin ɗabi'ar mace mai irin waɗannan siffofi sun haɗa da: idan aka ambaci sunan mijinta a gabanta sai idonta ya yi ja saboda tsananin kunya. Wata ma takan yi kukan farin ciki idan aka ambaci sunan mijinta saboda tsananin sha'awa da take da ita. Irin wannan mace, gusar da budurcinta ba zai yi wahala ga mai gidanta ba, domin jikinta ya shirya wa jima'i kuma buƙatarta ta bayyana. Ba ta gudun namiji, ba ta tsoron rungumar namiji, kuma tana sha'awar ganin gaban namiji a ɓoye ba tare da ya san tana gani ba. Idan mijinta ya zo kusantar ta, za ta dinga ture shi, ba don komai ba sai don ta nuna masa ba ta sha'awar jima'i, kuma tana nuna masa tana tsoron zafi, wai don kada ya ce dama ta san komai kuma tana son yi. Sai mace ta uku ita ce almu'asara, wato cikakkiyar mace. Ita ce budurwar da komai nata ya cika, kyanta ya bayyana, har tana burge kanta da kanta. Daga cikin ɗabi'unta, ɗabi'ar irin wannan mace idan ta zama ita kaɗai ce a wuri, tana yawan son jiki da yawan kasala.
Sannan kuma tana yawan tunani, kuma tana yawan duba lafiyar jikinta, ba don komai ba saboda tana jin tsoron kada ƙuruciyarta ta tafi kafin ta yi aure. Irin wannan mace idan ta yi aure mijinta ba zai wahala wajen kusantarta ba saboda yawan tunanin jima'i da take, da kuma tattaunawa a kansa ita da ƙawayenta, da kuma yawan zancen zuci game da shi. Wani lokacin takan ja wa namiji aji, amma idan ta ga ya dage sai ta miƙa kai. Namiji yana iya gane buƙatarta a fuskarta, kuma ba wuya ta buɗe adonta ga namiji. Waɗannan su ne ɗabi'un irin wannan mace wadda aka ambata a baya. Sai kuma mace ta huɗu a cikin jerin gwanon matan da ake lissafawa. Wannan mace sunanta Alwasit, wato matsakaiciyar mace. Ita ce matar da ta wuce budurwa amma ba ta kai matsayin manyan mata ba. Ita ce matar da a zubinta mamanta ya kusan zubewa. To wai ya ɗabi'un irin wannan macen yake? Ɗabi'arta na farko, ta ƙware wajen iya tafiya. Na biyu, ta ƙware iya magana. Na uku, tana yawan bayyana adonta. Na huɗu, tana zance da daddaɗan murya. Na biyar, tana yawan son hira da maza da wasa tare da su. Na shida, tana da ƙarfin sha'awa. Sai kuma mace ta biyar, wacce ita ce mace ta ƙarshe a cikin wannan lissafin mata da aka yi waɗanda aka yi bayani game da shekarunsu da kuma ɗabi'unsu. Wannan mace sunanta Annasuf, wato babbar mace. Ita ce matar da take matsakaiciya a shekaru, furfura ba ta yi mata yawa ba, alamun tsufa ba su bayyana gare ta ba. Ya ɗabi'unta suke? Daga cikin ɗabi'un wannan mace, tana da cikakken hankali da ɗabi'u masu kyau. Tana da yawan sha'awa saboda ta san komai game da maza. Tana da cikakken ilimi game da jima'i. Ta san ɗabi'un maza kuma ta san irin sha'awarsu. Ta fi dukkan mata tsafta, ta fi su kuma iya soyayya. Ga ta da sauƙin kai, tana son namiji kuma tana girmama shi. Wannan shi ne rabe-raben mata ta ɓangaren shekaru da irin ɗabi'unsu. Amma fa kada a manta tun farko an yi bayani game da wannan bambance-bambance da yake da tasiri ya ta'allaƙa ne ga abubuwa kamar haka. Na farko, shekarunsu, ya danganta shekaru zuwa shekaru. Sai na biyu, tarbiyyarsu. Yanayin tarbiyya tana da tasiri ga sha'awar mace. Macen da take da mai tarbiyya sosai ta bambanta da wacce ba ta da tarbiyya. Sai na uku shi ne fahimtarsu, yanayin fahimtarta ga al'amura, domin wata ta fi wata fahimta, wata ta fi wata gane abubuwa. To fahimtarsu yana da tasiri game da irin wannan bambance-bambance nasu. Sai kuma irin muhallin da suke zaune a ciki. Haka muhalli shi ma yana ba da babbar gudunmawa wajen tasiri ga ɗabi'ar mace. Ba za ka haɗa ɗabi'ar matar da ta taso a bariki ba da wacce ta taso a cikin gari, ba za ka haɗa ba. Ba ka haɗa matar da take a garin da yawanci ba musulmai ba ne da waɗanda gabaki ɗayansu kafin a ga arne ma sai an bayyana. To waɗannan su ne bambance-bambance waɗanda zai yake da tasiri game da rayuwar mace da ɗabi'unta da kuma sha'awarta ga jima'i. To meye fa'idar sanin wannan? Haƙiƙa samun ilimi game da ɗabi'un mata musamman ta ɓangaren shekarunsu yana da matuƙar muhimmanci, domin idan mutum ya san shekarun matarsa, to duk abin da za ta yi a gabansa ba zai mamaki ba, domin yana da ilimi a kan hakan. Musamman matakin farko a shekarun mata shi ne aka fi samun matsaloli. Sai kuma mataki na biyu, wanda shi kuma matsalarsa ba ta kai matakin farko ba, amma dai kowanne ana samun matsala.
Don haka sanin wannan zai magance samun irin waɗannan matsaloli. Domin idan mai gida zai yi haƙuri da dukkan abin da zai fito daga matarsa, to za a fi samun ɗorewa da juriya a wajen zaman aure. Yawancin mutuwar aure tana samo asali ne daga waɗannan matakan guda biyu, matakin farko da mataki na biyu. Da fatan Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Idan an ji daɗin wannan bidiyon, a danna like. Sannan ka tura wa abokanka domin su ma su ƙaru. A yi subscribe yanzu domin samun sabbin bidiyoyi.